To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai ko yaushe, yau ma a wata rana ce wadda muka tashi a gajiye. Yanzu idan kuka duba za ku ga ƙarfe 10 na dare muna cikin wannan ofis domin mu ga cewa mun yi abin da ya kamata a yi domin taimakon al'ummar da muke wakilta, don in babu wannan kasafin kuɗin, babu yadda za a yi hanya, a ba da ruwa, a yi duk abin da ya kamata na al'umma, na jin daɗi da walwala al'umma. Saboda haka abin da muka saba yi dai kullun na kariyar kasafin kuɗi shine muka ci gaba da yi yau har kawowa dare zuwa yanzu.
To, ga waɗanda ma'aikatan nan da hukumomin nan kare kasafinsu a yau, ya gamsuwar kwamiti?
To, alhamdulahi, ma'aikatan nan da duk suka yi kariyar kasafin kuɗinsu yau, gwargwado dai gwargwado an ɗan samu gamsuwa gaskiya, saboda wasu wurare ma inda kawai muke da matsala ita ma'aikatar kasafin kuɗi ce da kuma ita ma'aikatar kuɗi wajen posting ɗin expenditure, wajen kenan wato saka kuɗin da aka kashe a cikin shi kanshi kundin kasafin. Sai kaga kila ba a sa ba saboda communication gap da akwai tsakanin ita ma'aikatar kuɗi da kuma ma'aikatar kasafin kuɗi, amma mun yi ƙoƙarin gyara waɗannan abubuwan.
To, briefly, Honorable.
Yes.
Iso a gaban kwamitin kuɗi da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara domin kariyar kasafin ita wannan ma'aikata taku. Ko ya kariyar kasafin ya gudana?
To, mun gudana cikin nishaɗi da annashuwa da jin daɗi tsakaninmu da su waɗannan shugabanninmu 'yan majalisa a ƙarƙashin shugabancin chairman namu, wanda ya zo ya tantance abubuwan da muka gabatar, kuma ƙarin jin daɗi inda ma muka ɗan yi akasi, majalisa ta gane lallai yana da kyau a ƙara tabbatar mu da ingancin abin da muka yi, kuma sun yi. Kuma gaskiya na ji daɗi, wato duk wata buƙatu da muke sa ran wannan shekara mai zuwa wadda za ta tabbatar da zaman lafiya, mun sa su kuma sun goya mana baya. Cikin ikon Allah, 2023 will be a very peaceful year.
To, ranka da lura da cewa lamarin harkokin tsaro a wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Wani ƙoƙari ake ƙara yi don ganin an kawo ƙarshen waɗannan matsaloli?
Kowa ya tabbatar da mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, birnin ƙasa wata Shatiman Daular Usmaniya, bai ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙin shi da wannan hali da muke ciki na ta'addanci da batsara ta matasa. Za ku ga da yawa ga abubuwa nan mun kirkiro waɗanda za su taimaka ma ministry ɗin nan wajen yaƙi da wannan ta'addanci. Muna da su irin su a gari, ga kwamitoci da yawa an buga wanda cikin ikon Allah su community protection ɗinmu mun fara sasso masu kayan aiki wanda ba mu da tsoro za mu ba su isassun kayan aikin wanda za su yi aiki da shi. Shi yasa nake da confidence Zamfara cikin ikon Allah za ta zama wancan Zamfara da muka sani nan ba da daɗewa ba.
Mai kwamishina, kamar nawa ne aka yi earmarking for your ministry?
To, ina son jama'a su sani ba wani amount da za a yi earmarking ma Ministry for Security and Home Affairs su a ce sun yi ko ni ba. Yanzu dai muna hasashen sai mun kai wajen biliyan 13. Wannan figure ba ta ba mai daraja gwamna tsoro ba, don ya san abin da yake so ya yi na kan security, a tabbatar da zaman lafiya. Babu wani kashin kuɗi da za ka yi cikin jin daɗi in ba kana zaune lafiya ba. So in dan mun kashe waɗannan wajen kayan abubuwan da za su kawo mana zaman lafiya a Zamfara, ba wani abin nan ba ne.
Insha Allah. Kwamishina.
Na.
Akwai wani tallafi da ake kai ma mutane waɗanda suke ɗaurarru a gidajen gyara hali.
Na'am.
Wanda kwanaki da sun ka wuce ɗan tsayar da ci gaba da basu wannan tallafin. Ko yanzu akwai wani tsari da an kai na ci gaba da basu wannan tallafin?
Da aka kame in zo nan majalisa, an man wannan korafi, kuma na mai daraja gwamna ya ce insha Allahu da wannan da aka yi, duk waɗannan abubuwa za su koma cikin ikon Allah. To.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, Gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.